بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أو كلامي والله المستعان على ما يقول وكيل. Amma ba'd, yan uwana musulmi, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun kwana ne a inda muke bayani akan yadda Allah subhanahu wataala yake cewa mu san shi tun kafin mu bauta masa. To alhamdulillah, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama wani lokaci yake gaya wa sahabbansa cewar kada su ci abinci ko kuma su sha abin sha daga cikin wani abu daga yake na azurfa, saboda ya kafirai su ne suke ci daga wannan a duniya, wannan kuma shine na musulmai a ranar alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana. Yana daga cikin kuma yadda za mu tsarkake abubuwa. Wani lokaci sahabban ma'aikin Allah sun yi tafiya, suke tambayan ma'aikin Allah shin idan sun je gari za su iya cin abinci ko kuma abin sha a cikin wani abubuwa na Yahudawa? Ma'aikin Allah sai ya ce musu a'a, ba za su ci ba, sai dai idan sun nemi wani abu sun rasa, ko kuma wannan wanda suke kamar jiƙa wasu al'amura nasu ko burkutu ko kuma giya a wannan lokaci, sai ku dai idan sun nemi wani abu sun rasa, shi ne za su yi amfani da wannan nasa, amma sai sun wanke shi. To haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta gaya wa sauran sahabbai na cewa ba za a yi amfani da wayannan abubuwa ba. Sannan in sun nemi wancan sun rasa, to sai su yi amfani da wannan wanda a baya bincike ya nuna cewar kamar yadda ake da ƙaranci na su ainihin abubuwa na ala na morewar rayuwa da ba su yawaita ba a wannan lokaci, wanda za ka ga abu ɗaya ne ɗan jarka haka misali, ko wata 'yar gora mutum zai ɗauka da shi zai sha ruwa, da shi zai jiƙa wasu al'amuransa, saboda ƙarancin wayannan abubuwa na wannan lokaci. To sai ya zamana duk wannan guda ɗaya da shi suke wannan amfani, ba sa ware wani na ruwa ko na wanda za su jiƙa wayannan abubuwa da za su yi na kayan shaye-shayensu. To shi ne ma'aikin Allah sai ya hani da shan wayannan abubuwa daga su wayannan na ya abokan zama Yahudawa a wannan lokaci. Haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ta bayani na cewar yadda duk lokaci da ya kasance ko kuma wani abu ya ɗigan ma a jiki ko kuma na najasa, kamar yadda ake yi, ma'aikin Allah aka tambaye shi cewa za a iya yin wanda aka so a yi kamar burkutu bai yi ba, sai za su iya yin amfani da shi. Sai ma'aikin Allah ya ce musu kalla, cewa ba zai yiwu ba, ba za a yi amfani da wannan burkutu ba, saboda daga farko ga abin da aka yi niyyar niyyata da shi, kuma dan bai ba za a zo a ce za a dawo a yi amfani da shi ko makamantan wannan ba. Haka zalika manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana cewa duk lokacin da wata najasa ko kuma wani abu ya zuba a kan tufafinka, to kai tsaye dai ba za ka je kai sallah a kan wannan al'amari ba, sai ka je ka wanke shi da ruwa mai tsarki, ka tsaftace shi, kamar yadda wata sahabiya daga cikin sahabban ma'aikin Allah mata ta tambaye shi cewar ita ta kasance tana yawan zubar da jini ko kuma makamancin wannan, idan ta sa ruwa ta wanke wannan tufafin nata sannan ta yarfe shi, to wannan ya isar mata, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake gaya mana cewar ruwa yana tsarkake dukkan komai. Haka zalika ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama yake yi wa sahabbansa bayani na yadda za su samu ruwa mai tsarki, kamar yadda ya gabata a bayani na baya na cewa yadda za a samu ma shi kanshi ruwa mai tsarki, wanda duk da ya akwai bayanai da suka gabata na wanda za ka ga yanayin waje su nasu ruwan ma ya sha bamban da na wasu al'ummatan. Sannan kuma shi kanshi ruwa mai tsarkin ma mun yi bayani akwai wanda yake tsarkake kanshi, akwai kuma wanda mai tsarki ne amma baya tsarkake kanshi. Duk da a ciki akwai misalai da ya kamata ma a kawo, wanda za ka ga akwai wanda kamar wanda ruwan sukari haka ya zuban masa, ka ga wannan za a iya amfani da shi, wanda za a ga launinsa bai canza ba ko kuma ɗanɗanonsa, da kuma irin wanda kamar wani abu na mai ko na gasara ya zuban masa a ciki, ka ga wannan duk za a iya amfani da shi wajen su girki su sha ma idan ta kama. Amma kuma wannan Ba wai mai tsarkakewa ne ga kansa ba, kamar wanda kuma shi a kan kansa wanda za a ga yanayin ƙasa ce ko kuma misali an yi yasa a wannan waje, za ka ga ruwan ko da bai kwanta ba, to wannan ruwa yana da kyau, yana kuma tsarkake kansa, ko da mutum yana buƙatar ya yi alwala da shi, ko kuma yanayin gari da aka je ƙasar su za a tarar da ita tana da wannan. To su wayannan babu laifi za a iya ɗiba a yi alwala da su, da dai sauran dangogin irin wayannan kamar yadda malamai suka kawo a sauran littattafai. Da wannan nake cewa aqulu qawli haza wa astaghfirullaha li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Huzaifa Abdulkadir Musa Yakasai, wanda aka fi sani da Mai Unguwa. To muna ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta DZ Hausa TV, wanda za mu dinga gabatar muku da shirye-shiryenmu masu albarka a wannan lokuta da ranar Juma'a da kuma ranar Alhamis, wanda na ranar Juma'a za mu dinga gabatar da lakcoci da kuma faɗakarwa, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gaya mana cewa fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Za mu dinga kawa wannan shiri mai take na gorar Juma'a. Shi kuma wannan na ranar Alhamis mun yi masa laƙabi ne da taken tafarkin tsira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku kasance tare da mu insha Allah. Mun gode.